Cikin joji kamar ciki yana da 'yan hanji, nema nake ina ta ƙaraji, ba zan wuce na bar rabona ba. Rashin sani an mai da ni baya, na yi kira dokan sai sun ɓoya, ina matso sai rinka ja baya, gani suke ban tara komai ba. Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Haba Abba, ni na san idan na kira ka da wayata ba lalle ba ne ba ka ɗauka. To ka zo in faɗa maka, yau Allah ya taimake mu, burinmu ya cika.
Bawan mata, dakata. Da gaske kake yi Auwalu na cikin damuwa?
Ga Awwal nan a cikin gareji ya buga uban tagumi, ya ɗora kai a hannu, yanda ka san ya fashe da kuka haka yake cikin wani mugun yanayi.
Na yi matuƙar jin daɗi, don haka jira ni, gani nan zuwa yanzu yanzu.
Kaga Abba, abin da nake so ka aje gabar da kake min, ka aje duk wata matsala da ke tsakanina da kai. Ka zo yau mu dariya a garejin nan, mu buga kafa mu cashe saboda gurinmu ya cika.
Gani nan zuwa yanzu yanzu.
To shikenan, sai ka zo.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah.
Kai, alhamdulillah.
A yau in Allah da ba wai tagumi ba, sai ka zubar da hawaye da idanuwanka. Mu zuba mu gani.
So ya yi zarce, bani raina sana'ata, Rabbi ne masanin.
Salamu alaikum. Awal, me yasa ina ta kiran ka a waya ka ki ɗagawa?
Ba komai.
Akwai dalili. Saboda na yi maka magana cewa za mu je gidan su Khadija ko?
Rabi, dan Allah ka bar wannan maganan, ba na son ta.
Me yasa zaka ce haka?
Rabi, ka sani na sani. Mahaifinka Jija shirya haka ne kawai domin ya ciwo ina ta mutunci. Saboda haka ba zan je ba, ba zan je ba wallahi.
Awal, ba fa haka abin yake ba.
Haka yake, haka yake Rabi.
Awal, dan Allah zo mu je daga wajen mu yi magana.
Rabi.
Awwal, na ce mu fitar daga waje, bai kamata a ce muna mai da magana wani na ji a nan ba, nan guri ne na mutane.
Me yasa kika ce mu fito waje?
Magana nake so ni da ki. Mai mahimmanci kuma ta hankali, ina so ki auna da hankalinki.
Ina jinki.
Yayana Abba, abokinsa yana so na. Ina son shi, amma ban san me yasa yayana Abba baya son tarayya ta da shi.
Amma kin tabbatar da mutumin kirki ne?
Yayana fa komai tare suke yi, hatta wurin aikinsu ɗaya. Amma ban san me yasa yayana Abba baya son tarayya ta da shi ba.
Gaskiya ya kamata ki san dalili.
Dalili kuma Alawiya, yana so na fa, ina son shi. Hasali bai taɓa nuna min wani hali na rashin tarbiyya ba.
Ni dai ina ganin Bahijja, ya kamata mu yi bincike akan me yasa yayanki bai so ku yi soyayya da abokin shi.
To ta yaya?
Wai kai baka ji me suke tattaunawa ba?
Haba ba mata, in ban da abinka ta ya za a yi mu ji abin da suke tattaunawa bayan mu muna daga nan su suna daga can sun mana nisa?
Ni kaina tun ɗazu nake ta sa ido, leƙawa nake, ina so kamar in fahimci abin da suke yi amma ban fahimta ba. Sai dai kaga suna mimi da baki, wannan ya tada hannu nan, wannan ya karya hannu nan. Kai da gani ka san wani tugu ne wannan abokin nasu yake kulla masa.
Wannan haka ne, kuma ba barin su zami ba. Matsawa zami kusa da su mu ji me suke tattaunawa. In ya so in ma sun tafi mu bi su a baya mu ga har inda za su je.
To wallahi ƙara haka, saboda ni na kawo raina in ba Allah ya kiyaye ba sunayenmu ne za a lissafa wurin wani boka.
Eh mana.
Kai bawan mata. Bawan mata. Abba.
Ba manaja. Eh? Kaji, ya ce mu je.
To ai kai kalla, in ka kula da idanunsa kanka yake kallo, ya ce mu je baya, da kai za ka fara yin gaba kan ni.
Ba mata, baka ji sunan kai ambata a bakinsa ba, ko ka je ya faɗa abba. Bawan mata ya ce, don haka kai ne zaka shiga gaba.
To ai bawan mata cikin ba ma akwai abba ba abba ba bawan mata.
Amma bawan mata ya fara faɗa, kai ne zaka shiga gaba in bi ka a baya.
To bari in je. Ai ko na ji ni na sai na zan in toge.
Mu je.
Mama.
Khadija.
Na'am.
Wai ƙarfe nawa kuka yi ne da su Awal cewa za su zo?
Ai na kira ma layin shi bai ɗauka ba, amma dai na san za su zo zuwa yamma.
Ai gwara ki sake kiransa, saboda ba na so su zo cikin gidan nan kuma babanki ya riga ya fita ko?
To insha Allah zan kira shi.
Khadija.
Na'am.
Abin da nake so da ke, kada ki sake ki ji tsoron komai. Kin ga abu ne da kika daɗe kina buƙatar sa. Wannan burin ki ne zai cika. Don haka abin da nake so da ke, ki yi amfani da abin da na gaya miki, kin ji?
Insha Allah zan kira ma yanzu.
To yayi kyau.
Karki damu a bar suna na sani baki da.
Kai da ni Awwal.
Na yarda da kai, amma ban amince ba.
Awwal, kai ma fa ka sani in na tamkar mahaifiya take a gare ni. Kai ka tabbata kai kuma ka san cewar ba yadda za yi in yadda wani abu na cin mutunci ya taɓa inna. Kai da ni dan Allah.
Na yarda da kai Rabe, amma sanin kanka ne ba zan taɓa yadda ne yadda da wata magana mara daɗi da za ta shiga kunnen innata ba. Da haka ta faru da ni, wallahi gara na raba Khadija har abada.
Ka ɗau zafi Awwal. Na faɗa maka a gaban mu ni da inna yayi alƙawarin matsawar Khadija ta amince za ta aure ka. Shi ko ba zai hana wannan auren ba. Dan Allah mu je.
Ita ce.
Ɗauki ka faɗa mai cewa ga nan zuwa. Na tabbata abin da za ta tambaye ka kenan.
A'a, Rabe, ni ba zan ɗauka na amsa mata haka ba. Har sai na samu amincewa da kuma izinin cewa innata ta yarda mu ci.
Shikenan, dan girman Allah mu je gidan baki ɗaya. Ba na so su ga cewar sun ba mu dama amma an samu matsala daga ɓangaren mu.
Shikenan mu je.
Ina tambaye ku sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Sai ka ce 'ya'yan fara.
To ai ba manaja ba mu ji abin da ka ce ba ne.
Baka ji ba. Kai ba mata, kai baka ji abin na faɗa ba.
Na so kamar in dan fahimce ka sai kuma wani abu ya ɗauka min hankali sai zama ban gane abin da kake nufi ba.
Haka ne, Allah sauke, ba laifin ku ba ne. Yanayi ne da kasuwa ta shiga. Amma muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Ah. Ba mata.
Ba manaja.
Ina aka kwana ne?
Akan me kenan?
Ku yanzu ba ku ji kunya ba? Na ce ku ba ku ji kunyar junanku ba? Kullum cikin rigima, kullum cikin rashin haɗin kai. Amma yanzu kun samu dama kun haɗe kanku ko? To tsiya ce ta haɗa ku ko talauci?
To ai ba manaja, shi bawan matan ne bai fahimce ni ba ne ba, shi yasa ake samun matsala.
Kullum haka kake faɗa. In an yi magana sai ka ce ai ba a fahimce ka ba. To bari in gaya ma, shi haƙuri da kake ganin shi, me yinsa shine yake samun riba. Duk lokacin da Allah ya haɗa ka zama da mutum, Duk lalacewarsa, duk rashin arzikinsa, da arzikinsa da komai haƙuri ake da shi, wata rana sai labari. Amma da an tashi magana, kai yanzu ya yarda ya tsaya ma akan wancan magana? Ko ba gane magana ba?
Wacce kenan, baba manaja?
A ta auren ƙanwar ka mana.
Wacce daga ciki kenan?
Bahijja mana.
Bahijja?
Eh mana.
Yi baba manaja, ai wannan tsohon zance ne ai. Ai bawan mata yanzu ya daina san Bahijja. Bahijja ma ba ta san bawan mata.
Kai Abba, in ji uban wa?
Kai.
Uban wa shi na daina son ta?
Kai kai kai.
Bawan mata, ni kake zagi? Ni kake zagi?
Kai ne a kai da Allah kai.
Baba manaja, kana ji zagi na fa yake fa. Bawan mata ni zaka zaga?
Kai talla gabra, na ce kai haƙuri in an zage ka, idan shi yaro ne ba shi da hankali ya zagi sirikinsa, kai ma sirikin sai ka zama mara hankali.
Ba manaja, ai babu aure tsakanin bawan mata da Bahijja. Kowa ya riga ya kama gabansa.
Wai ya kake yanka alaƙar aure na 'yan biyu?
Kai, bawan mata, kana son Bahijja har yanzu ko baka so?
Har cikin zuciyata, har cikin ƙoƙon zuciyata a duniya kaf, in dai Bahijja na raye ban ki kowace mace ta mutu ba.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake.
Kaga, kwantar da hankalinka.
Har cikin zuciyata, ba manaja.
Kana son ta ko?
Ina son ta.
Abba.
Ba manaja.
Abin da nake so da kai. Kaga wannan aure ko kana so ko baka so. Ka taba ganin bikin da aka yi a wajen biki aka kaɗa ƙarafa?
Ba manaja.
Maimakon ganguna?
Yanzu lokaci ya wuce na auren dole. Bahijjan nan ba ta son bawan mata. Bawan matan ma ya canza ra'ayi, ba manaja.
Auren bawan matan ne auren dole? Auren bawan matan ne auren dole?
To ai ba ta son sa.
To duk duniya ba wanda Bahijja take so kamar ni.
A da kenan. A da kenan take son ka, bawan mata.
Idan kana tsaye da sirikinka ba a nuna masa yatsa. Tsakaninka da Abba sai girmamawa sai biyayya. Ai yayanka ne. Kai masa biyayya, kai kuma ka ja girmanka. Baka san haihuwar farko sai su ma zumunci su sa sunanka Abba.
Ni da nema kenan wallahi. Kuma duk duniya babu wanda Bahijja take so irina, kuma Abba amintata da kai ta kai in na haifi garjejen ƙato irinka in sa mai suna Abba.
Idan ka haifi garjejen ƙato da wata macen ba dai Bahijja ba, Bahijja ɗan uwanta za ta aura.
Abba.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum jama'a, ga wani albishir na zo muku da shi. Shahararriyar cibiyar nan mai bada ingantattun magungunan addinin musulunci, wato BG Zamzam. Wannan cibiya ta zo muku da ingantattun magunguna game da matsalolin ma'aurata.
Da kuma ba da gudunmawa akan wasu matsaloli da ya shafi ɓangaren sanyi, fitar faruruwa a gaba da kuma mazakuta, ƙanƙancewar gaba a sanadiyar istimna'i, wato wasa da azzakari wajen biyan buƙata, ƙarancin maniyi da kuma mata masu matsalar rashin haihuwa, basir mai tsiro da kuma mara tsiro, haɗa da toilet infection, sanyin mara, ciwon siga da dai sauransu. Wannan cibiya tamu tana na unguwar Lawan Bukar Junction da ke garin Maiduguri, Borno State. Za a iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya kamar haka: 07033651222 ko kuma 08088114467, ko kuma a tura mana da saƙon karta kwana a manhajar WhatsApp a wannan namba kamar haka: 07042224251. Wannan cibiya tamu tana tura magungunanta a kowane sassa na duniya. Muna muku maraba a koda yaushe. Allah bai saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganin.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano. Rahama ta Ubangiji ce ta sa har aka gadar mana da wannan magani na HIV. Maganin HIV da nake harhinsa a halin yanzu, wasu tuntuni sun san amfaninsa, amma daga cikin masu maganin HIV akwai 'yan magani, akwai masu magani. Daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan ƙayyade takaitaccen lokaci wannan mai cutar zai sha ya rabu da ita. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Har ma wasu sukan amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mai cutar, suna cewa ya sha shi. Amfanin chemical ɗin a jikin jinin mai cutar HIV, lokacin da suka ƙayyade masa takaitaccen, shi kuma mai cutar yakan sa sauri da hanzari wajen ganin ya warke da wuri. Wasu suna amfani da na ruwansa kamar wannan, wasu kuma da na garinsa suke amfani suna baiwa mai cutar. To shi chemical ɗin amfaninsa yana gurɓata mutum jini ne. In har ya gama shan maganin, in ya je asibiti aka auna a ranar ba za a ga cutar ba. Bayan kwana 2 in ya koma ya sake auna sai ya ganta. To duka namu ba irinsa ba ne ba. Cibiyar Al-Mubaraka in har ta ba da maganin HIV muna da garantinsa. Har mutum ya ƙari rayuwarsa ba zai ƙara ganin cutar HIV a jikinsa ba. Yadda Allah ya lamunce wannan maganin yake aiki a jikin jinin mai cutar sikila, yaro ko babba ko ma'aurata guda biyu, duk daɗewar cutar sikila a jikin mai ita, idan mai cutar sikila sha shi zai sha mamaki. Magani ne wanda yake ƙone cutar sikila cikin hanzari daga jikin mai ita, kuma ga daɗin sha, abin da ya ba a cewa komai. Malama Minal, sha ki ji a ɗanɗanonsa yake.
Malam, ni da ba ni da cutar sikila na sha magani?
Ƙwarai da gaske. Ɗanɗanonsa ko yaya yake?
Malam, wannan magani haka ba ɗaci ba bauri kamar zuma?
Wannan sai mai cutar ya yi amfani da shi ma ya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa zai yi mamaki. Kaɗan daga aikinsa. Yaro ƙarami na goye zai iya shansa, haka duk girman mutum mai cutar sikila zai iya amfani da shi. Da shi da na wannan jarka duk ɗaya ne. ₦5,000 ne kacal abin sadakarsa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chadi muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Lu'ulu'u.
Kana hauka. Ina zuwa, bari in ansa waya. To saurare ni, auren nan ko kana so ko baka so, yin sa za a yi.
Eh, da ɗan uwanta ba, ɗan uwanta take so. Ba mata. Ba mata. Abin da nake so da kai shine daga yau ka yanke alaƙar da ke tsakaninka da Bahijja. Babu kai babu ita. Kar ka ƙara zuwa gidanmu, kar ka ƙara kiranta a waya, kar ka ƙara tunanin cewa za ka haɗa alaƙar aure tsakaninka da Bahijja.
To kai Abba, kake ta tada jijiyoyin wuya kana wani zafin kai na me? Me ka ji na ce masa? Ban faɗa masa komai ba fa, a gaban ka aka yi maganar nan fa.
Dan a gabana aka yi, amma a gabanka ne. A gabanka aka faɗa, me ya hana ka ce mashi baka son ta yanzu? Eh, a gabanka ga ka ga baba manajan, ai sai ka faɗa mashi cewa baka son ta, baka tare da ita yanzu.
Amma Abba, ka dai ji ban bashi ansa ba. Yanzu ni ina ga abin da za mu yi ƙwaya ɗaya ne. Tunda ya tafi yana waya, kawai mu gudu mu bar wurin. In ya dawo ba zai same mu ba, ai sai ya same mu kannan zai sake tada magana.
Haka ne, amma abin da nake son da kai, shi baba manajan ai yana da babbar ɗiya budurwa kuma ta gama secondary school. Me zai hana ya baka ita ka aura? Ka ce ka aure ta mana.
Haba Abba, ai hanyar mota daban, hanyar jirgi daban. Ya za a ce in nemi ɗaya baba manaja bayan ka san baba manaja ba abin da bai sani ba akan halina ni da kai?
Ah, Idan ya baka aurenta ba sai a ƙara samun kyakkyawan alaƙa tsakaninka da shi ba?
Ai ka san ba zai bani ita ba.
Sai ku ƙulla kyakkyawan alaƙa.
Kyakkyawar alaƙa Abba, duk ka tunzura ni na bi kuɗin shi na sace ka ce kyakkyawar alaƙa, yaushe zai da ya bani ɗaya shi? Ka daina wannan magana da Allah, mu tafi kawai mu je daga waje mu saurare shi.
Mu je.
Mu je. Zo mu tafi. Ka zo mu tafi, ka daina cin wani ɗaci da Allah.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Wai Allah na.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce.
Yaya dai Khadija?
Ba ni raina sana'a
Mama, na kira layin Auwalu, na kirawo shi, na kirawo shi. Bai ɗauka ba. Gaskiya mama, akwai matsala.
A'a. Kar ki masa wannan fassara. Hmm? Kar ki kawo wannan a cikin ranki. Wataƙila ya je ya sa wayan nan a caji. Bai ga kiranki ba. Mutumin da yake neman irin wannan dama, hmm? Aka ce kuma ana neman sa, ai yanzu da da gudu zai biyo bayan ki. Ki kirawo abokin shi ki ji. Kin san duk inda yake suna tare da shi. Wataƙila ki ji suna tare.
An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai fi. Mai rashi na muradina yanzu babu batun zaɓe.
Mama, shi ma na kirawo layin shi ban samu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko dai akwai matsala?
Haka nake tunani mama, akwai matsala.
To yanzu menene abin yi?
Ko dai in kira wasu Libna da Hamida sai su ji yaya abin yake su neme shi.
A'a, Khadija. Bai kamata ki rinka bibiyarsa ba a matsayinki na 'ya mace. Mun riga mun ba shi dama. Ki yi haƙuri, idan Allah ya kawo su lafiya shi kenan. In kuma ba su zo ba, mu jira mu ji me zai biyo baya. Ba mutuncinki ba ne a ce ko me ya faru sai an rinka bibiyarsa ba. Ai an ba shi dama ko?
To, Auwalu, ga ka ga Rabi.
Na?
Ni na zauna na yi nazari. A gaskiya ba zan yadda mu maimaita kuskuren da muka yi a baya ba. Auwalu, kai za ka auri yarinyar nan, na baka dama ka zaɓi yarinyar duk da kaga ta dace da kai a zamantakewar ku ta aure. Yarinyar da kake so ka aura ka aure ta. Saboda kai ne za ka zauna da ita ba.
Haka ne ina. Amma ni abin da nake gudu shine ina jin tsoro ne kar ya gaya miki maganar da ba za ta miki daɗi ba. Domin matuƙar hakan ta faru, al'amarin ba zai taɓa min daɗi ba gaskiya.
Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ma haka ba za ta faru ba.
Allah ya sa.
To amin.
To Rabi'a, kake ganin za a yi kenan?
Ai baki ɗin me ya kamata mu tafi ko? Kamar yadda ina ta alƙawarin cewa za a je.
Gaskiya ne. Tunda ina ta amince, ni ma na amince da hakan.
Yanzu tashi zan yi na watsa ruwa sai in canja kaya, ka san dai ba zan tafi a haka ba.
To abin da za a yi, ni kuma bari in turo ma mashin har ƙofar gida, kaga sai kai mu har ƙofar gida ya sauke mutum da mu uku za mu tafi.
Kawai Allah Allah kake dai ka tura ni je.
To. Ah, ashe kai na ta kira na. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya afwan. Kin kira waya tana aljina ne ban lura ba sai yanzu.
Na kira wayan Awal shi ma bai ɗauka ba. Mafari kenan na kirawo ka.
Ai muna tare akan mashin. Ƙarshen ta shi ma bai lura ba lokacin.
Mama ta ce na tambaye ka ƙarfe nawa za ku zo.
A'a, zuwa jimawa kaɗan in Allah ya yarda, dan yanzu haka muna tare da shi.
To, Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya.
Amin amin. Sai mun zo.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna.
Haba Abba, ni ban gane abin da kake nufi ba, na kasa gane manufarka.
Ba mata, abin da nake nufi shine mu shiga cikin garejin nan, mu je mu samu baba manaja. Ka kalli baba manaja da bakinka ka faɗa mashi cewa ka rabu da ƙanwata Bahijja, ba ka santa, babu kai babu ita.
Haba Abba, me ya sanya kake da riko? Me ya sanya kake aje abin duniya a zuciyarka ya ƙi wucewa?
Riko ko gaskiya? Ba mata, ka duba fa duk harkar nan da muke ta shashanci da iskanci tare muke yi da ni da kai. Tare da ni da kai muke zuwa muna ɓata ƙannan wasu, muna ɓata 'yan mata a cikin gari. Kuma saboda kare na hankali sai ka dawo ka nemi ƙanwata Bahijja.
Muke ɓata 'ya'yan wasu koko kake ɓata? Kuma in ma abin da kake faɗa ɗin kake zargi haka ne, ai wannan harkar na faɗa maka ba irin waccan harkar bace ba. Na faɗa maka Bahijjan nan aurenta nake nema, so nake in aure ta a duniya kaf ba wacce nake so kamar Bahijja.
Ba mata, ka daina faɗar kana son Bahijja. Ni Bahijja ba za ta auri ɗan iska ba. Bahijja mutumin kirki za ta aura.
Abba, ni kake kallon tsabar ido na kana ce min ɗan iska ne?
Ba mata, kai ɗan iska ne na bugawa ga jarida.
To idan ni ɗan iska ne Abba, ka faɗa min kai wane ne? Na san dai ni ne amininka. Tare muke yawo, tare muke kasuwanci, tare muke kwana. Idan bawan mata ɗan iska ne Abba, ina so ka faɗa min kai waye kai, waye kai a matsayinka na abokin bawan mata. Abba waye kai ka faɗa min.
Ke, har yanzu mutanen naki ba su zo ba. Karfe nawa yanzu? Wani zuwa za su yi dama?
Malam, ayi haƙuri mana. Tunda suka ce za su zo, ai za su dawo, za su zo.
To sai ta zauna ina jiran su. Fita zan kin ji?
Ina za ka?
Ya ina za ni? Fita zan yi. Dama na san ɓata lokaci ne. Wani inda ne ko gogo za ta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Yawwa Hajiya, sannu.
Sannu da zuwa inna. Sannu sannu.
Yawwa.
Ga wajen zama, zauna.
To
Eh, zauna. Alaikum salam. A'a, sannun ku da zuwa. Ku shigo. Au tare kuke tafe? Ga wajen zama ku zauna. Sannun ku da zuwa.
Sannu baba.
Sannu.
Hajiya, ina wunin ku?
Lafiya kalau Hajiya, mun same ku kalau.
Lafiya lau.
To madalla.
Sannun ku da zuwa.
Khadija. Malam Yahuza, ina wuni?
Sannu. Maganar da ya kawo su shi za a yi yanzu, magana kawai a yi ta ta ƙare. Ke Hadiza. Ga wannan yaro ya zo. Kina ji na da kyau? Kina san shi ko ba kya san shi? Ki faɗa mana mana, ya ana miki magana kin zo ko da kai.
Khadija, ba shi amsa, magana yake miki.
Ba na son shi baba.
Cikin juji.
Yau ne ɗaurin auren a Rumaisa da Faruku. Walin ango ya zo, walin amarya ya bayyana. Ga kuma liman.
Ko da coincidence ko babu coincidence, haƙƙinka ne ka gano me yake faruwa, don akan haka nake biyan ka. Ina ɗiban maƙudan kuɗi in baka, saboda haka na baka ƙanƙanin lokaci ka gano abin da yake faruwa.
Kenan na zama matar mutum biyu?
Yo, ai wannan bikin baya buƙatar kowane irin shagali.
Yaya za a yi in iya rayuwar aure a gidaje guda biyu daban-daban?
Duk za mu tsara yadda za a yi ta riƙa kasancewa.
Ni zan ɗauki mataki da kaina, ba sai na sa wani ba.
Za a riƙa maka kallo da wannan baƙin fentin.
Get out of my sight!
Ban san meye dalilin da ya hana shi wa kotu bayani kai tsaye ba.
Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi.
Hukuncin da na yanke wa rayuwata ban yi tunani a kai ba.
Yanzu lalacewar ka ta kai ka riƙa yi wa matar ka laɓe?
Wannan kitsin babba ne.
Ya za a yi ka yi yadda za a lalata kes nan ya mutu ba tare da kowa ya sani ba?
Ba za ki dawama cikin wannan kaddarar ba.
Matar Mutum Biyu a tashar Kahutu Entertainment da ke kan manhajar YouTube, 1 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.